Wasu abubuwa da 'yan jam'iyya suke, shi ba a kansu yake ba. Ba shi da aiki sai cin mutuncin shugaban ƙasa, ba shi da aiki sai cin mutuncin Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Saboda haka daga mazaɓa su suka zauna suka duba dacewar su dakatar da shi. To, sunana Comrade Awal Soja Sani Mai Nage, a sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC na jihar Kano.
Akwai wani labari da yake yawo a shafukan sada zumunta cewa kun dakatar da Honorable Abdulmajid Danbilki Kwamanda daga jam'iyyar APC. Wani ƙarin haske za ka?
Gaskiya ne. To, kamar yadda ka sani, a shi Abdulmajid yana tunanin shi dan jam'iyyar APC ne. Mu kuma a jam'iyyance mun daɗe da tunanin ba ma dan jam'iyya ba ne, saboda dukkan wasu abubuwa da 'yan jam'iyya suke, shi ba a kansu yake ba. Ita jam'iyyar APC, jagoranta na ƙasa shugaban ƙasa, jagoranta na jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ba shi da aiki sai cin mutuncin shugaban ƙasa, ba shi da aiki sai cin mutuncin Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Saboda haka daga mazaɓa su suka zauna suka duba dacewar su dakatar da shi. Muna ganin sun dakatar da shi, muka yi maraba da wannan, muka jaddada. Don haka dakataccen ɗan jam'iyya ne idan ma ɗan jam'iyya ne. In ku da a ce ma ba tsari ne na jam'iyya ba, a ce a karan kaina, a ce ofis ɗina ke kora, to ni na ma kore shi. Amma aikin jam'iyya daban, to amma a matsayina na Auwalu Soja ni ma aiki na daban. Shi kuma ofis ɗin publicity yana aiki ne cikin doka da oda. Don haka mazaɓarsa sun dakatar da shi, ko kuma mun yi endorsing haka. Ni kuma a karan kaina a matsayina na Auwalu Soja na ma kore shi.
To misali, akwai wasu hujjoji da kuka dogara da su, ko kuma akwai wasu abubuwa da kuke gani yayi wanda
Hujjoji shine yana cewa shi ba zai zaɓi shugaban ƙasa ba, ba zai zaɓi gwamna ba. Don haka mu ba ma buƙatar irin wa'annan masu raunin tunani wanda zaka ga in suna yin abu zarge-zarge, mutane sai su dinga cewa suna da hankali kuwa suna. To irin wayannan mutanen ne ba masu a kira su a jagororin jam'iyya.
Amma a maganganun da yake yi ya bayyana cewa idan ba a zaɓi wasu mutane wayanda yake ganin sun cancanta ba, shine ba zai zaɓi mutanen da jam'iyyar APC ta zaɓa ba, kuma ba zai bari.
Abin da shi yake cewa shine ba zai zaɓi Bola Ahmed Tinubu ba, kuma ba zai zaɓi gwamna ba. So idan ba zai zaɓi Bola Tinubu ba, ba zai zaɓi gwamna ba, wannan ya korar da shi, ya rushe shi daga zama cikakken ɗan jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC 'ya'yanta su ne wanda suka karɓi shahadan zaɓar APC daga sama zuwa ƙasa. Wayannan su ne 'yan jam'iyya.
Wannan baya nuni da cewa kuna yin susa ne da kafar baya, kasancewar a matsayin shi na ɗan jam'iyyar APC a wancan lokaci, kamar yadda kuka bayyana, ya ce mutane masu nagarta idan aka zaɓe su shine zai zaɓe su idan aka fitar da su a matsayin 'yan takara.
Bari in ja maka hankali. Tunaninka idan ya fita daga APC, APC ta yi asara ne? To idan wannan ne tunaninka, kaffa ka manta a baya Rabi'u Musa Kwankwaso yana APC. A baya Alhaji Atiku Abubakar yana APC. A baya akwai tsohon gwamnan Sokoto, Sanata Tambuwal, yana APC. Da ire-irensu wanda irin in ka ɗauki irin in ka je Kwara za ka ɗauki sanata former sanar president na wannan na shekarun baya, Bukola Saraki, yana jam'iyyar APC. So da ire-iren su wanda ba za ka iya ƙirga su ba, duk sun fita daga APC. Gashi APC ba ta rushe ba, kullum muka shiga zaɓe mu muke cin zaɓe. Don haka zamansa ko rashinsa ko tafiyarsa ba za ta canja komai daga harkokinmu na cin zaɓe ba. Mu yanzu jam'iyyar APC ƙarƙashin Honorable Umar Haruna Doguwa, buƙatar mu shine tace da tsefe da tantance 'yan jam'iyya masu hankali da da'a da tarbiyya, horon waɗanda ba za su amfani kowa ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.